Yawwa mutane na, to kamar dai kullum, kamar dai yadda kuka sani, ni ne naku fa, suna na sai na faɗa, Magaji Barista Gogoro Oluwalum.
Dama wanda ya mutu yana dawowa ne?
Ban gane ba, me kake nufi?
Wanda ya mutu yana dawowa ne?
A'a wallahi ni ban mutu ba, ina nan. Insha Allah sai na yi aure, na haifi yara da jikoki da tattaɓa kunne kafin in mutu.
Sai kuma gashi an kada kai. Wannan ya tabbatar min da cewa kai sabon yankan rake ne.
Kai malam, ni fa ba sabon yankan rake bane. A wannan harkar ta interview comedy na zama boss, na zama master, saboda na tabbata duk duniya ana kallon bidiyoyi na, kuma na san yana sa su nishaɗi.
Yaro yaro ne, bai san wuta ba sai ya taka.
To shikenan, naji. Ni da yanzu duk ba wannan ba ma, dan Allah kawai a bar rigiman nan ta mutu.
Ai ni ba haka na so ba.
Kamar ya? Ban gane ba. To ya kike so a yi?
Wallahi so ne ka kunna musu wata sabuwar wuta, wurin ya ƙara kaurewa da bala'i.
To ai ni yanzu ban ma san yadda zan yi in kunna musu wutan ba, gurin ya sake kaurewa da bala'in.
Ahab. To ina gogewarka a makirci?
Kuma fa haka ne.
Sai ka ce ba ni na haife ka ba.
Haka ne hajiya, to amma gaskiya kawai gwara a bar rigiman nan ta mutu. Saboda ga baki ɗaya yau ne fa sai a hankali.
Wai menene ke faruwa ne? Na gaba ɗaya kamar a rikice kake.
Eh wallahi ni dai gani nan tsaka tsakiya, a rikice nike ba a rikice nike ba.
Me yake faruwa?
Eh, akwai abin da yake faruwa gaskiya, na tuna akwai abin da yake faruwa.
Daman an daɗe ana ruwa, ƙasa tana tsotsewa.
Kwarai kuwa, an daɗe ana ruwa ƙasa na tsotsewa, wannan gaskiya ne. Shi yasa na ce yau bari in fito in yi ma mutane bayanin komai da komai.
Me ya faru?
Abin da yake faruwa shine akwai wani sabon group ɗinmu a WhatsApp wanda muka buɗe mai suna Investment Class.
Gaskiya ne, ƙanina Ciska bai ƙarya ba.
Ok, ya gaya ma kenan. To ai ni na gaya mai, na ce ya gaya ma kowa da kowa saboda kowa ya sani.
Kwarai kuwa.
To da farko dai wannan group ɗin mai suna Investment Class wanda muka buɗe a WhatsApp, group ne mai nagarta, mai inganci, wanda in dai kuka shiga to ina mai tabbatar muku da cewa za ku koyi abubuwa kala-kala iri daban-daban.
Kwarai kuwa.
Abu na farko, idan kuka shiga wannan group ɗin za ku koyi yadda ake yin verify na investment legit or scam.
Kwarai kuwa.
Sannan za ana koya muku legit investment kamar su MTFE da Kyali.
Kwarai kuwa.
Don haka dai wannan group ɗin namu mai suna Investment Class ba mu daɗe da buɗe shi ba, ku sauri ku shiga kada a bar ku a baya a baku labari.
Ya dai kamata gaskiya.
A yanzu nan da kuke kallon bidiyon nan, ku shiga description ko kuma comment section, zan ajiye muku link ɗin wannan group ɗin namu. Direct kawai ku danna ku yi join domin a fara damawa da ku.
Yawwa, shikenan.
Don haka dai suwaye da suwaye za su shiga group ɗin nan?
Gani ga bazuka.
To ai shikenan, wannan ai ba matsala bane saboda group ɗin nan na kowa ne. Kowa da kowa zai iya shiga domin a fara damawa da shi.
Wannan gaskiya ne.
Don haka dai ina ƙara gaya muku, wannan group ɗin idan kuka shiga za ku koyi abubuwa kala-kala iri daban-daban na samun kuɗi. Don haka kada ku yarda a baku labari a bar ku a baya, kawai mu haɗu da ku a Investment Class. Sai kun zo.
Maimaita abin da ka faɗa gaba na.